Najeriya na duba yiwuwar dawo da 'yan ƙasarta daga Afirka ta Kudu bayan boren kyamar baƙi. Amurka ta musanta cewa sojojin Iran sun buɗe wuta kan wani jirgin ruwan yaƙinta a mashigin Hormuz. Sakataren harkokin wajen Amurka zai gana da Paparoma Leon na 14 domin sasata limamin da Trump. Hukumomin Najeriya sun sanar da cewa suna duba yiwuwar dawo da 'yan ƙasar da ke da ra'ayin komawa gida daga Afirka ta Kudu, biyo bayan hare-haren ƙiyayya da aka kai musu a makonnin da suka gabata. Ministar harkokin wajen Najeriya Bianca Odumegwu Ojukwu ce ta bayyana hakan a jiya Lahadi, da ta ce tuna aka samu mutane 130 da suka bayyana aniyar komawa gida, kuma ana sa ran adadin zai iya ƙaruwa nan gaba. Madam Odumegwu Ojukwu ta kuma jaddada cewa ba za a taɓa lamunta ba rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya a Afirka ta Kudu su ci gaba da kasancewa cikin haɗari. Bugu da ƙari, ministar ta ƙara da cewa aƙalla 'yan Najeriya biyu ne suka mutu sakamakon lamarin na baya-bayan nan, da ta yi zargin cewa waɗannan halaye na nuna ƙiyayya ga baƙi sun sake tasowa ne gabanin zaɓen Afirka ta Kudu, inda jam'iyyun adawa masu ƙyamar baƙi ke amfani da yanayin domin samun ƙuri'un jama'a, musamman matasa marasa aikin yi. Kamfanin dillancin labaran Iran na Fars ya ruwaito cewa sojojin juyin juya halin musuluncin ƙasar sun harba makamai masu linzami guda biyu kan wani jirgin ruwan yaƙin sojin Amurka a mashigar Hormuz, wadda Tehran da Washington ke takaddama kan toshe zirga-zirga ta cikinta tun bayan wato barkewar yaƙi a ranar 28 ga watan Fabrairu. Majiyar ta ce lamarin ya faru ne a Litinin ɗinnan a kusa da tashar jiragen ruwan Iran ta Jask, bayan da jirgin ruwan yaƙin na Amurka ya keta dokokin zirga-zirgar teku tare kuma da bijirewa gargaɗin da sojoji suka yi masa. Sai dai tuni rundunar sojin Amurka ta ƙaryata wannan labari a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X. Wannan dai na zuwa ne kwana guda bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da ƙaddamar da aikin ba da kariya da rakiya ga jiragen ruwa na 'yan kasuwa da ke wucewa ta mashigin na Hormuz domin samar da sa'ida ga harkokin kasuwanci a duniya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira da a samu daidaito a tsakanin Iran da Amurka domin tabbatar da sake buɗe mashigar Hormuz. Yana mai cewa sabon shirin da Donald Trump ya sanar a jiya Lahadi game da buɗe muhimmiyar hanyar bai gamsar ba. Macron ya yi wannan kira ne a lokacin da ya isa Armenia domin halartar karo na takwas na taron koli na shugabannin siyasan Turai, inda ya ƙara da cewa bai san mecece fa'idar wannan shiri na Trump ba, tare da jaddada cewa dole ne Amurka ta nemi haɗin kan Iran domin hakan ne mafita ɗaya tilo domin dawo da zirga-zirga a wannan hanya. Shugaba Macron ya kuma ce ba za a iya aiwatar da shirin da ya kaddamar tare da Firaministan Birtaniya Keir Starmer ba da haɗin gwiwar wasu ƙasashe ciki har da Jamus na tabbatar da tsaron zirga-zirga a mashigar Hormuz muddin ana ci gaba da jayayya a tsakanin ɓangarorin biyu. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya ce Berlin na shirin fara tattaunawa kai tsaye da Amurka bayan da Washington ta sanar da shirin janye sojojinta da ke girke a Jamus ɗin. A lokacin da yake sanar da hakan a birnin Athens na ƙasar Girka, Mr. Wadephul ya ce dole ne Jamus ta ɗauki wannan mataki na Amurka da muhimmanci kuma a matsayin aiken saƙo na gaggawa, domin ta ƙara bunƙasa ƙarfinta na tsaro da kanta, yana mai jaddada cewa babu wata hanya mafi a'ala face wannan. A ranar Asabar da ta gabata sai dai shugaba Donald Trump ya sanar da shirin rage yawan sojojin Amurka 5,000 da ke girke a sansanoni daban-daban na Jamus. Lamarin da baya rasa nasaba da matakin Berlin na sukar Washington kan yakinta da Iran, wanda ya yi garkuwa da duniya sakamakon toshe mashigar Hormuz. Papa Roma Leon na 14 zai karɓi bakuncin sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio a ranar Alhamis mai zuwa a fadar Vatican, ƙasa da wata guda bayan sukar da shugaba Donald Trump ya yi wa babban limamin na mabiya ɗariƙar Katolika. Wata majiya mai kusanci da gwamnatin Italiya ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa ana sa ran Mr. Rubio zai yi ganawar sirri ta tsawon mintuna 30 da Papa Roman, kafin daga bisani ya gana da wasu masu ruwa da tsaki a tafiyar fadar Vatican. Haka zalika, kafafen yada labaran Italiya sun ruwaito cewa manufar wannan ganawa ita ce ƙoƙarin daidaita tsakanin Papa Roma Leon na 14 da Donald Trump, Bayan takaddamar da ta ɓarke a watan Afrilu da ya gabata sakamakon kalamai masu tsauri da shugaban na Amurka ya yi akan babban limamin mai shekaru 70 a duniya. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
Wanda Muhammad Tijjani Hassan ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji kwana guda bayan ayyana kawo ƙarshen yaƙin Iran, shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da shiri na musamman da yi wa laƙabi da Project Freedom, wanda zai ba da kariya da kuma rakiya ga jiragen kasuwanci da suke makale a mashigin ruwan Hormuz na Iran. A fagen shirye-shirye muna tafa da shirinmu na labarin wasanni da kuma shirin noma da raya ƙasa. Amma kafin mu je gare su, za mu ɗauko tushen rahotanninmu daga tarayyar Najeriya. A wani abu da ke ƙara ta'azzarar rigingimun cikin gida na masu adawa a Najeriya, sabuwar jam'iyyar NDC na shirin fuskantar rikicinta na farko tun bayan tururuwar jigajigai 'yan adawa. Dr. Umaru Ardo da ke jagorantar jam'iyyar ADA da ta rasa rajista dai ya ce jam'iyyar NDC ba ta cika ka'idar zama jam'iyyar siyasa a Najeriya ba. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauki da ƙarin bayani.
Duk da cewa dai a cikin biki da babban buri ne a kai ga sake haihuwar ADC, tun bata kai ga fara rarrafe ba dai. Daga dukkanin alamu tana shirin fuskantar ƙalubale irin na manyan 'ya'ya cikin gidan na siyasa. Tuni dai wasu cikin tsofaffi na shugabannin jam'iyyar suka isa zauren kotu a cikin neman haramta sabon shugabancin da ke jan gaban harkokin ADC yanzu haka. Jami'an guda uku da suka ce suna wakiltar wasu 'ya'yan jam'iyyar guda 30 dai a wasu unguwanni a jihohin Kogi da Nasarawa sun ce shugabancin jam'iyyar na ƙasa ba shi da ikon miƙa ragamar harkokinta ba tare da amincewar majalisar zartarwar jam'iyyar ba. Duk da cewa dai kotun da ke zamanta a nan Abuja ba ta saka ranar fara sauraron shari'ar ba. Ana kallon ƙoƙarin isa gidan alƙalan da idanun neman tsohon bakin APC da mulki. Har ya zuwa yanzu dai masu tsintsiyar ba su ɓoye ƙoƙarin tabbatar da haramci bisa sabon auren ba da ke tamu tsaye hazo cikin gidan na siyasa. Abdullahi Tanko dai na bayar shugaba Tinubu shawara cikin harkokin al'umma da kuma yake faɗin ADC ta ɓullo a duniya babu uba.
Yadda suka kawo shugabanni ba su bi ka'ida ba. Dole ka'idar ka ba mutum chairman na party kamar yadda suka ba David Mark da sakatare shi Rauf Aregbesola, dole sai ka zauna duka da National Executive Committee na party da elders Board of Trustees na party da National Working Committee, sai sun zauna a yadda kundin tsarin mulki ya faɗa, sun amince ko a yi zaɓe ko su ce sun amince kafin a ba da shugabanci. So tun farko ma kaga cikin ƙungiyar nan za su samu ƙalubale.
Salo na ƙoƙarin shari'a ne dai ake zargin jam'iyyar APC mai mulki da bi wajen raba kai cikin gidan na adawa. Salon kuma da ya kalli rigimu a zauren kotu a kusan dukkanin jam'iyyun da ke batu na adawa a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Salon kuma da har ila yau a cewa Solomon Dalung da ke zaman jigo a cikin ADC ba shi da niyyar aikin tsoro cikin gidan jam'iyyar.
Mun san za a yi haka, shi ya sa shugaban jam'iyyar wanda ya sauka ya sanar kafin ya mika mana jam'iyyar cewa akwai waɗanda ana amfani da su domin sa kafa angulu a cikin wannan hadaka domin APC ta samu galaba na ci gaba da mulkin kama karya.
Kuma take cin da ta kaya a cikin gidan alƙalan alƙalin masu ƙorafin ba daidai da masu tangaɗi na kama karya. Shari'ar da na nuna alamun jan aikin da ke gaban ADC ƙoƙari na karɓar mulki tun kafin jam'iyyar da ya dama yayyanta can cikin gidan na adawa na ta ƙoƙarin kwance ɗaurin gurmai da ake zargin APC da yi da sunan shari'a. To sai dai kuma rikicin cikin gidan ADC a tunanin barista Buhari Yusuf da ke zaman wani lauya da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya har zuwa yanzu ba shi nuna alamu na hayaki balle gobarar da ke iya ɗauka ta hankali cikin gidan na siyasa.
Abin da muka gani da abin da ni na karanta, musamman abin da aka yi da shi a ciyama ɗin fatin na RAF, to kusan an bi ƙa'idodi, saboda babu organ ɗin da tafi NEC tsari irin ta siyasa ta fati. Sai me? Sai convention da za a yi. To ba a yi convention ba, balle a ce wasu abubuwa da aka yi ba a yi su daidai ba. Kinan ni a abin da na sani da kuma doka na abin nan shiga siyasa da kuma karɓar siyasa, ni ina ganin babu wani abu na tada hankali a ciki. Tsari da muke da ita na dimokuraɗiyya, kowa yana da dama idan ya ji ba a mai daidai ba ya tafi kotu.
Duk da cewa dai daga dukkanin alamu masu ƙara ba su da tasirin da ke iya kaiwa ga tada hankali a tarukan jam'iyyar. Goyon baya na masu tsintsiyar da na iya kaiwa ga tada hargitsi mai girma cikin gidan ADC. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga Najeriya yanzu kuma za mu je makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda a wannan Litinin ce hukumomin ƙasar suka kira da a yi azumi tare da addu'o'i na neman zaman lafiya sakamakon matsalolin tsaro da ke fuskantar ƙasar da ma sauran ƙasashe makwabtan Nijar na yankin Sahel. Sai dai duk da haka wasu da ba su ɗauki azumin yau ba na ganin cewa yin azumi ba ita ce hanya mafita ba, muddin dai ba ɗauki mataki na gaskiya da adalci wajen haɗa kan 'yan ƙasar ta Nijar ba. Wakilinmu da ke Yamai, Salisu Bukari, na ɗauki da ƙarin bayani.
Tun da a taron majalisar ministoci ne da ya gudana na baya-bayan nan aka ba da shawarar cewa 'yan ƙasa su ɗauki azumi, inda waɗannan shawarwari kuma aka aike da su har zuwa jihohi, gundumomi da ma ƙananan hukumomi, tare da yin addu'o'i na neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, musamman ma kan hare-hare na ta'addanci da sauran wasu halaye na cutar da ƙasa. Wanda a cewar Honorable Mu'azu Changalla, tsohon ɗan majalisar dokoki a Jamhuriyar Nijar, idan aka ce batu ne na ƙasa, to ana yin shi ne don ƙasa.
Ya kamata musulmi duka, in ma a ce shugaban ƙasa bai kira, a ce duk ɗan ƙasan da ya sallah ko ya tayi wani ƙasa mai tsarki ya yi ma ƙasa addu'a, a samu lahiya, a samu kwancin hankali mai daurewa cikin ƙasa, musamman irin waɗannan tada-tadan hankali na ta'addanci da ya dami al'umman Nijar da duniya gaba ɗaya.
A fuskar 'yan ƙasar ta Nijar da ke yankunan da ake fama da tashe-tashen hankula irin su Malam Sahabi Awal, ya ce lalle akasarinsu sun ɗauki wannan azumi.
Kasan da ma azumi ga al'ummar musulmi ai abu ne mai kyau. To don haka nan dai ni bakin yin gwargwado inda na gani an tashi da azumi, yara da manya da mata da maza an tashi da azumi. Allah shi karɓa mana.
Sai dai ga masu adawa da wannan gwamnati ta mulkin soja irin su Tahiru Garka, mai magana da yawun ƙungiyar nan ta J Vincent da wasu mambobinta ke nan gida Nijar, wasu kuma ke a ƙasashen waje, ya ce lamarin fa na buƙatar nazari sosai.
Ina azumi shekara duka, amma ba na azumi don saboda umarnin wani. In ma an shekara ana azumi cikin rashin gaskiya, to ba za a samun daidai ba, ba za a gani saki ba. Dole in ana son a gani sauyi cikakke, sai an daina rashin gaskiya, sai an daina karyawa inda ba gaba.
Ga gadaje Umaru Ibrahim da shi ma ya ce bai ɗauki azumin ba, ya ce a nashi gani akwai hanyoyi da dama da ta kamata a bi wajen haɗa kan 'yan ƙasar Nijar don kowa ya ba da tashi gudunmuwa a lokacin da ake buƙatar ta.
Maganar gaskiya, ba wai azumin ne mutane ba su iya yi ba. Maganar gaskiya ita ce har yanzu ba a ɗauko hayya ta neman gyara na sulhunta wannan lamari ba a ƙasar nan. Yau an kai inda ƙasar nan ana kiraye kirayen da mutane su nemi a zamna lahiya, a nemi a haɗa kai da kowa a juna. To sai ana magana haɗin kai ga baki, amma a aikace babu shi.
Za a iya cewa dai wannan kira wasu sun karɓa, wasu kuma ba su karɓa ba, bisa dalilai da dama na ganin cewa ko da ga azumi na watan Ramadan da wuya ka samu kowa ya ɗauki azumi a lokaci guda. Sai dai ga masu sharhi irin su Alhaji Umaru Dan Madamin da Magaram da ya taba zama mashawarci a fannin addini a lokacin tsohon shugaban ƙasa Tanja Mamadu, na ganin cewa su dama musulmi na miƙa lamurransu ne ga Allah ta hanyar azumi da addu'o'i.
Yin azumin nan da addu'o'in da alƙunutu yakan sawa su da kansu magabatan su san al'ummar tasu tasu ce, kuma hallo tausaya ma al'umma, domin shi shugaba adali ko da ba musulmi ba ne ba yakan iya riƙe musulmi da adalci a zannan lahiya, amma shugaba musulmi da zalunci, Allah ya ce ba zai iya mulki riƙe mutane ba ko da ka hore ne. Wannan kira da aka yi dama ba dole ba ne, amma tausaya ma ƙasa ne. Kun ga dai bala'in da ke samun sauran ƙasashe, mu ba mu da wata ƙasa sai Jamhuriyar Nijar, ba inda za mu.
Ƙasar Nijar da kan wannan batu na zaman lafiya ta bayar da dama ga dukkanin ɓangarori kowa ya nuna abin da ya iya, muddin dai bai saba ma dokoki na ƙasa ba. Dangane an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar ta Nijar da ma yankin Sahel baki ɗaya, inda da yammaci bayan shan ruwa za a yi kuma addu'o'i a masallatai domin samun kariya daga Allah mai kowa mai komai. Salisu Bukari, DW.
A karo na uku cikin kwanaki 10, masu ikirarin jihadi na ƙungiyar JNIM da 'yan awaren FLA sun haɗa ƙarfi wuri guda wajen kwato gari na uku a hannun dakarun gwamnatin Mali. Sai dai irin wannan ƙawancen da ba a saba ganin irinsa ba na haddasa rudu game da burin hamɓarar da gwamnati da suka saka a gaba. Amma Bamako ba za ta iya kai labari na ci gaba da mulki ba matuƙar ba ta samu ɗauke daga ƙasashen ƙetare ba. A cewar Muhammad Awal Balarabe a cikin wannan sharhi da ya rubuta mana.
Tarihi na neman maimaita kansa a fannin tawaye da ta'addanci a arewacin ƙasar Mali, inda kamar bara da shekaru gaman da suka gabata, masu ɗauke da makamai sun sake yunkurawa domin dara ƙasar gida biyu. Abin takaicin ma dai shine Alamu na nuna cewa haƙarsu ta kama hanyar cimma ruwa, lamarin da ke nuna cewa ƙasar ta yammacin Afirka ta tashi daga wacce take fama da ƙalubalen rashin kwanciyar hankali zuwa wacce ta fada cikin ruɗanin tawaye da ta'addanci sakamakon tagwayen hare-hare a birane da dama a lokaci guda. Sannan ma dai akan hankali, biranen arewacin Mali, ciki har da Kidal da Aguelhok, sun fada komar ƙungiyar JNIM da ke ikirarin tallafawa musulmi da musulunci da kuma Abzinawa 'yan tawaye na ƙungiyar neman 'yantar da Azawad FLA. Sannan cikin sauƙi da araha ba tare da fafatawa ba, 'yan tawaye sun shiga birni na uku, Tessalit, wanda ke da filin jirgin sama kuma yake kusa da kan iyakar Algeria. Ta yaya aka kai ga haɗin gambizar JNIM da FLA don neman ganin bayan gwamnatin Bamako, alhali muradinsu sun sha bamban? To dai wannan angulu da kan zabo ya samu asali ne sakamakon farfado da burin da aka murkushe a baya na ganin sun ɗare kan madafun iko da ƙarfin tuwo don aiwatar da manufofinsu. Ita dai JNIM tana faɗa da babbar murya cewa tana son kafa shari'ar musulunci ne a Mali, yayin da FLA ke neman kafa ƙasar da ta ƙunshi Abzinawa zalla. Shakka babu, 'yan tawaye da masu tsaurin ra'ayin addini na Mali na samun ɗaurin gindi daga waje, duba da irin makamai na zamani da suke amfani da su wajen kai hare-haren su. To amma suwa ke da hannu a neman wargaza Mali? Algeria da Faransa da sauran ƙasashe da ba sa ɗasa da Mali, ko waɗanda ke neman wanzar da dimokuraɗiyya a ƙasar? Ko ma dai su wane ne dai? Babu wanda za a ƙaryata idan aka ce kayan yaƙin su da dabarunsu sun kusa zarta na sojojin gwamnatin Mali. Amma dai a irin wannan hali za a iya shammatar gwamnatin Bamako ta hanyar yi mata tsakiyar da babu ruwa. Wai shin shugaban sojan Mali Janar Assimi Goita zai iya kataɓus wajen kare ƙasar da ma dai mulkinsa daga hannun JNIM da FLA kuwa? Tabbas farmakin haɗin gwiwa da 'yan tawaye da masu ikirarin jihadi suka kai ya jefa fadar mulki ta Bamako cikin halin gaba kora baya siyaki, saboda tana daɗa nisa da alkawarin da ta yi na kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi Mali. Amma maimakon haka, kimanin kashi 30 daga cikin 100 na faɗin ƙasar ne kawai ke ƙarƙashin ikonta, lamarin da ke nuna irin kwance mata mazagi a kasuwa da aka yi, duk da ikirarin da take yi cewa ta shawo kan lamarin. Shin gwamnatin Janar Assimi Goita za ta iya ci gaba da riƙe madafun iko bayan nuna gazawa, musamman ma dai bisa tallafin abokan hulɗarta na Rasha? A fili yake cewa gwamnatin mulkin sojan Mali ba ta da niyyar miƙa kai ga 'yan tawaye da masu ikirarin jihadi domin bori ya hau. Amma kuma ba ta da madogara mai kwari da za ta iya kai ta ga tudun mun tsira, saboda ƙarancin dabaru da kayan aiki, da kuma uwa uba rashin haɗin kan ƙawaye na duniya da ke da ƙwarewa a fannin yaƙi da za su iya kawo mata ɗauki. Sai dai ta samu tabbaci daga Rasha cewa za ta ci gaba da bayar da gudunmawar sojojin hayarta domin taimakawa Bamako a fannin tsaro. To amma idan lamura suka sukurkuce, gwamnatin sojan Mali za ta ruguje? Idan Mali ta faɗa hannun 'yan tawaye da masu kaifin kishin addini, babu makawa sauran ƙasashen Sahel ma dai ba za su tsira daga guguwar neman karɓe iko da ta taso ba, saboda abin da ya ci doma baya barin awai ya sha ruwa. Abin yi a nan shine gwamnatin mulkin sojan Mali ta jingina girman kai, ta nemi ɗaukin takwarorinta na yammacin Afirka da ta samu tsamin dangantaka da su, da ma dai sauran ƙasashen duniya da ke da ci gaban dabarun yaƙi, ciki ko har da tsohuwar uwar gijiyar ta Faransa da ta raba gari da ita. Idan ba haka ba, wankin hula zai kai Janar Assimi Goita ga dare.
To an gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan sharhin da ya tsara mana. Kwana guda bayan ayyana kawo ƙarshen yaƙin Iran, shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da shiri na musamman da ya yi wa lakabi da Project Freedom, wanda zai ba da kariya da kuma rakiya ga jiragen kasuwanci da suka makale a mashigin ruwan Hormuz na Iran. Sai dai kuma Iran na ganin hakan ka iya kawo tangarɗa da maketar yarjejeniyar sulhu da ɓangarorin biyu suke a kai. Wakilinmu da ke yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar kula da zirga-zirgar kan teku ta duniya dai ta ce akwai jiragen dakon kaya 903 da ke makale kan tekun na Fasha, waɗanda kuma matuƙa da ma'aikatansu ke cikin halin gaba kura baya siyaki. Ƙwararru kan dabarun yaƙin kan teku irin su Del Hoki sun nuna fargabar aiwatar da wannan shirin kan iya jawo taho mu gama tsakanin dakarun ruwan Amurka da za su dinga rakiya ga jiragen da na Iran waɗanda ke jan daga don hana jiragen wucewa.
That they have control over the Strait of Hormuz.
Ta ce kasancewar Iran a yanzu ce ke da cikakken iko da mashigin na Hormuz. Zai yi matuƙar wuya in dai ba dandalewa aka yi da ita ba.
Wani jirgin ya ratsa mashigin ya wanye lafiya. Don haka akwai buƙatar a hattara dangane da wannan mashigin da ke da matuƙar tasiri ga tattalin arzikin duniya.
Is critical to the world economy.
Tuni dai shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Dokokin Iran, Ibrahim Azizi, ya yi gargaɗin cewa.